Tofa wata sabuwa da ɗimi-ɗiminta, ƙaramar magana tana so ta koma babba ƙatuwa. Kafin in fara bayani, ku saurari wannan bidiyon na Abba Almustapha, ku ji abin da yake faɗa kafin in sa muku bidiyon wannan jarumin da ake ce ma Sahir.
Abdul Sahir, jarumin da muka dakatar na shekara 2, za mu gurfanar da shi a gaban alkali domin ya ƙara kare kansa ga tuhume-tuhume kuma ya girbi abin da ya shuka. Da wannan ne muke ƙara faɗan cewar ko da a fom ɗinmu, duk wanda ya sani cewar zai ta'ammali da gidan nan, to sai ya kiyaye duk abin da ya san zai iya yi a kafafen sada zumunta.
Kamar yadda kuka ji na faɗa muku, ƙaramar magana ce take so ta koma ƙatuwar magana jama'a. Bari in fidda gilasi. A kwanakin baya wannan jarumin da ake ce ma Sahir, a satin da ya gabata ya gabatar da wani bidiyo, ɗaya daga cikin bidiyoyin da yake yi. Yadda ya wannan bidiyon, mutane da dama sun fahimce shi bil'akas. Ko a cikin comment ɗin shi idan ka duba, zaka ga wasu suna zagi, wasu suna yaba mishi, wasu suna ce mai saƙo ya kai inda ya kamata. Ba sai na cika ku da surutu ba, ku saurari ga bidiyon nashi.
Na riga na san ki a matsayin ki na 'ya mace. To menene kuma ya rage? Ai ba ki da wata rana zaki min yanzu kuma. Kin nuna min ke ba ƴan mutunci bace ba. Na riga na zo da buƙata ta kuma ke riga kin biya mini. Kina tunanin san ki nake da gaskiya, wallahi ba san ki nake ba. Buƙata ta ce ta kawo ni kuma na riga na biya buƙata ta. Saboda haka ki ƙara kira na waya. In ki ƙara kira na waya sai na miki rashin mutunci da baki taɓa tunanin zan miki a rayuwarki ba. Na gaya miki ƙaramar iska ce ki. Ballaga za ta ban san ciwon kanta ba. Ki riga kin bani kanki, me kuma wani mutunci ki ya rage? Ba ki da wani mutunci wallahi. Wani mutunci ya rage miki? Ƴan rainin wayo.
Kai tsaye a lokacin da wannan bawan Allah ya saki wannan bidiyon, mutane da dama sun zazzage shi, amma bai ce musu ƙala ba. Amma komai maka mu yi adalci, na yanke bidiyon ne na rage mishi tsawo. A ƙarshen bidiyon sai da ya sa nasihan nan ta Sheikh Ahmad Tijani Guruntum, ku saurara ku jiya.
Ɗaya bayan ɗaya. Kina jin kike wata babbar yarinya ce, kina rawar TikTok. Shashashe kawai.
Masoyi maganan aure yake yi. Wato wannan zafin soyayya da kike yi da shi ba shi yake nuna aure ba ne, ba shi yake nuna son.
A taƙaice, idan ka saurari wannan bidiyon nashi daga farko har ƙarshe, abin da za ka fahimta a cikin wannan bidiyon nashi, saƙo ne yake tura wa ƙannenmu mata waɗanda sun mai da rayuwarsu a saman social media, musamman ma TikTok, raye-raye da sauran abubuwan da ba su kamata ba. Sai ya yi amfani da wata hikima ya tura wannan saƙon, sai zan wannan hikiman tashi ta shiga cikin duhu, ta ruɗe mutane da dama. Jim kaɗan bayan fitar wannan bidiyon, a masana'antarsu ta Kannywood wadda yake aikin fina-finai ta fitar da sanarwa an kore shi daga wannan masana'antar na tsawon shekara 2 saboda ya taka wata doka. Kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba, bai yi wata wata ba, sai ya zo ya yi wani bidiyo ya tura wani saƙo da yake da matuƙar muhimmanci gare shi. Kuma a cikin wannan saƙon ma mutane da dama sun zage shi, amma 'yan Kannywood, 'yan masana'antarsu, bai ce musu komai ba kuma bai musu raddi ba. Kawai shi ya shiga da abin da yake gaban shi, yana roƙo da gwamnan Kano Abba Kabiru Gida Gida da ya tallafa mishi, an kore shi daga masana'antar shi, kamar yadda kuke ji gashi yana
Wannan masana'antar aka dakatar da ni daga ita, ya mai girma gwamnan jihar Kano, da ita ko kuma tana daga abin da nake amfani wajen kula da jikokinka gasa hannuna.
Har zuwa ƙarshen bidiyon yana roƙon da Abba Kabiru Gida Gida da ya bashi aiki ko kuma abin da ya shafi irin haka nan, saboda yana da yara tare gare shi. Kwatsam sai muka samu wannan labari ya fito na Abba Almustapha cewa za su gurfanar da shi a gaban kotu domin su yi shari'a da shi akan ya taka musu doka da kuma ɓata suna, ya yi abubuwan da bai dace ba a tasu dokar ta masana'antar Kannywood. A ƙarshe, menene ra'ayinku game da wannan al'amari? Idan suka kai shi kotu suka yi shari'a da shi, kuna ganin cewa sun mai adalci na ƙaran shi da za su kai bayan sun kore shi? Sannan kuma magana na gaba, a ganin ku za a yi mishi adalci a wannan kotun da za a tafiya? Saboda yadda muke a Afirka, idan kana da kuɗi za ka samu gaskiya ko baka da gaskiya. Menene ra'ayinku game da wannan al'amarin da yake faruwa? Mu dai fatan mu Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya ƙara muna haɗin kai a tsakanin 'yan uwanmu musulmi baki ɗaya. Ahlat tahiyya likum, mu haɗe a cikin comment.